إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya dasa ne ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa kawo mu wannan safiya ta Juma'a 21 ga watan Safar, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damba Mai Sa, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya, da muke ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Kuma kamar kullum gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-khata. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba manta ba, karatunmu na cikin Suratul Anfal. Karatunmu ya yada zango ƙarshen aya ta 8. Yau insha Allah za mu matashiya da farkon aya ta 9, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
To har yanzu Ubangiji subhanahu wata'ala yana ba mu labarin ma'arika na Badar, bi ma'ana yaƙin Badar. Mun ji ya juye maimakon karɓan kuɗi da sahabbai za su ya kuma yanzu yaƙi za a buga. Kuma sahabbai manzan Allah sun yadda za su buga yaƙi tare da ba su da yawa, ba su fito da azaman yaƙin ba, balma babu kayan yaƙin. Su kuma an ninka su, an fito da shirinsu, sun fito su 1,000 ko 900, su kuma 300 da 'ya'ya. Amma tare da haka sun yadda ba mai ba da nasara sai Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a daren wannan yaƙi na Badar, sahabbai sai suka je suka kwanta bacci, shi kuma sai ya fuskanci alƙibla yana addu'a, yana roƙon Allah, domin yaƙi da maƙi sai Allah ya shigo. Duk maƙi to karki dogara da ƙarfinki, sawa'un wannan maƙi na mutum ne, a'a aljani ne, shaiɗani ne, namiji ne ko mace, karki dogara da ƙarfinki, kai ƙaran shi zuwa ga Allah. Tare da Allah subhanahu wata'ala ya ba manzan Allah labari za su yi nasara, amma sai koma yana roƙon Allah.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma ansurna ala aduwwina, ya Allah ka taimake mu akan maƙiyanmu. Allahumma thabbit aqdamana, ya Allah ka tabbatar da digadiganmu. Domin a filin yaƙi abu uku ake buƙata, duk sanda aka rasa su to ba za a ci nasara ba. Abu na farko shine haƙuri. Abu na biyu shine Allah ya tabbatar da digadigai a filin yaƙin, ba gudu, kar a juya ma anna baya. Abu na uku shine a samu taimakon Allah. Shi yasa ga yaƙin Jaluta da Ɗaluta, lokacin da aka yi gaba da gaba, Allah ya ce falamma barazu
فلما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Allah ya ce falamma barazu li Jaluta wa junudi, yayin da ainihin Daluta yayi mubaraza da Jaluta, duka rundunan yaƙin gashi ana kallon kallo. Illahi lazi bai Allah baki san tashin hankali ba sai in an ce ga yaki. Shi yasa kullum manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tatamannu liqa al'adu, kar ku yi gurin haɗuwa da maƙiya, kar ku yi gurin yaƙi. Was'alillah al'afiya, roƙi Allah zaman lafiya. Yaƙi lalura ne, fa idza laqitumuhum, in kuka haɗu da su, fasbutu, maza Allah ya ce to a tabbata. Fa innal jannata tahta zilali suyu, aljanna tana ƙarƙashin kaifin takubba ne. Kila mun gane wannan da kyau. Kisa duk lokacin da wata ƙasa za ta hargitse, sai malamai su ce a abi a hankali, abi a hankali, abi a hankali, saboda idan ya hargitse wannan karatun ba zai yiwu ba. Ba ki san yadda za ki tsinci kanki ba. Yasa kullum mu daina bin na 'yan tajirana, jahilan gari, inda galibi su abin da suke so a hargitsa ƙasa su sace kayan mutane, amma ba Allah ke zuciyarsu ba. Su kuma malamai su suke karanta Ƙur'ani, suke karanta hadisai, suke gano haɗarin da ke cikin yaƙi. Sai gashi addu'a suke yi. Rundunar Ɗaluta suna cewa ƙalu rabbana afriq alaina sabara, ya Allah kai mana ruwan, ka zuba mana ruwan haƙuri, wa thabbit aqdamana, ka tabbatar da digadiganmu, wansurna alal qaumil kafirin, ka taimake mu kan mutane kafirai. Duk sanda yaƙi aka rasa waɗannan abubuwa guda uku, sai an rushe. Shi yasa manzon Allah cikin dare sai ya daga hannu yana cewa Allahumma ansurna ala aduwana, ya Allah ka taimake mu akan maƙiyanmu, wa thabbit aqdamana, ka tabbatar da digadiganmu. Wallahi haka manzon Allah ke addu'a, ya daga hannu har sai da mayafin manzon Allah ya sauka. Haka hadisin Sayyidina Umar bin Khattab ya nuna. Sai da sayyidina Abubakar ya zo, yana zuwa ya mayar ma manzan Allah da ridadin, yana kafaka munashadaka ya Rasulullah, Allah ya ji kukanka, Allah ya ji kukanka, Allah ya ji kukanka. Manzan Allah na cewa in ka halaka Allah, in ka halaka waɗannan mutane, ba za a yi addini a doron ƙasa ba. Sai na Abubakar yana mayarwa yana kafaka munashadaka ya Rasulullah, Allah ya ji kukanka, Allah ya ji kukanka. Inda nan Ubangiji subhanahu wataala sai ya sauko da mala'iku don su ƙara musu yawa. Kisa kullum kika kai kuka zuwa ga Allah, shirye yake wallahi da biya miki buƙata. Kar ku saki Allah.
Duk abin da kike ji zai fi ƙarfinki ko ya fi ƙarfinki, baya fin ƙarfin Allah. Ki rayu a haka, za ki zauna lafiya. Sai Allah ya saukar da mala'iku. Sahabbai da za a gwabza yaƙi da su, sai Allah ya jefa musu bacci. Sai gashi suna gyangyaɗi. Kin ko san dai baiwar Allah, a ce ke yanzu gaki. Tunani ake yi kawai kidnapper suna nan daga nan. Aka kuka shiga fita gidajenku. Haka aka shiga gudu. Wata rana muna wurin wa'azin mako a layin bare-bare. Na dinga ganin waya daga gida, na ɗaga, aka ce min kidnappers ne ga suna kofan gaya. Da aka su fita, na ce su bani mintoci tukuna. Domin wani fitan wallahi tallahi ba kidnappers ne ba, kidnappers ɗin anguwa ne. ‘Yan tukwanen girkin su zo su tattara. Ɗan kwabban namu kuma da ake ɗan tattara a ci abinci su tattara. Na ce su bari in tattauna tukuna. Na kira wani aboki na, ya ce mu wallahi barayi ne, kar su fita ko ina. Ashe sun ga an kafe wata mashin ne roba roba sabuwa, suka yi ihu, ya gudu suka ɗauki. Haka ake gudu. Aka ce a ɗan nan gaba ana sallah, limamin ya yi ruku, aka ce kidnapper sai fita a guje. Ku saurara. To kaga Allah bai shigo cikin lamarin ba, shi yasa ba a samu natsuwa ba. Amma su sai aka jefa musu gyangyaɗi cikin daren, kuma da yawansu sai janaba ya kama su. Sai shaidan ya fara zuwa ya jefa musu shubha, ya ce yanzu ku kuna na ganin ku ne maɗaukaka, za ku yi nasara, yanzu kuma a kira sallah ku yi sallah da janaba kuma babu ruwa, lokacin kuma ba saukar da ayan taimama ba. Ya fara neman ya sa musu ƙaiƙayi. Inda yake da ruwan, su kuma kafirai nan suka tare, su kuma sahabbai ba ruwa, wajen kuma ƙura ne, rairayi ne. Sai Allah ya saukar musu da ruwa. Yanzu su yi wanka, mai janaba ya wankan janaba, mai alola ya alola. Sannan ƙuran da zai tunnike su kasa ganin gabansu, yanzu ruwa ya jika musu mene? Ƙasa. Shine Allah subhanahu wata'ala zai ba mu labari a cikin waɗannan ayoyi masu tahowa. Allah ya ce idh tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum. In kun nemi agajin Ubangijinku. In aka ce gaus, shine ɗalabun nasar, shine neman taimako, wa sa'ada, da neman yalwa. Ayin aka ce wani, an aka ce gaus, gausi shine mai taimakawa, mai agazawa, mai tara komai. Yina mun gane wannan da kyau. Da kan muka ji ana ce maka gausi gausi, to muga kana iya tare ma kowa komai, amma ka fara tare ma kanka. Amma in kidnappers suka zo suka kama ka, ka kwana wurin 90 a hannunsu, kuma kafin su kama ka sunanka gausi gausi, suka zo suka kama ka, gausantaka ya lalace. Bai da bambanci a ce mutum ya yi alwala, ya yi tusa, ya yi rihi. Kaga waɗanda suke gewaye da kai, in suna da hankali, in kura na maganin zawo, taimakanta. Fi kulli shay'in ayatin tadullu ala annahu wahidun.
Shine Allah ya ce idh tastaghisuna rabbakum, in kun nemi agajin ubangijinku, fastajaba lakum, to ubangijinku ya amsa mu. Ashe in ana nema, ana neman agaji ne da addu'a, ana neman agaji ne da roƙon Allah, shine babin fari. Domin Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Na'am.
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Allah ta ce wa qala rabbukum, ubangijinku ya ce ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, Allah ya ce zan amsa mu. Da Allah wani mai arziki ne yake irin wannan shela? Sai mai babban taska, Allah kenan. Duk wanda ba shi ba, wallahi yana jin tsoron talauci. Duk wanda ba shi ba yana da iyaka. Duk wanda ba shi ba, abin da ya mallaka ba shi da yawa. Shi yasa sura Isra'i ta ce uludu'ul ladina za'amtum min dunillahi.
زعمتم من دون الله من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا.
من دونه. Allah ya ce qul ud'ul ladina za'amtum min dunihi, ku kirayi wa'inda kuke ruwaitawa wanda ba ni ba. In buƙata ya ta ma'ana sanda kike neman biyan buƙata, kike neman agaji, kike neman taimako, Allah ya ce to ku kirayi wa'inda duk kuka ruwaita wanda ba ni ba. In ki riƙe mala'ika ne, to je ki roƙe shi. A ki riƙe annabi ne cikin annabawa, shi zai biya miki buƙata, to je ki roƙe shi. A'a, waliyi cikin waliyan Allah, je ki roƙe shi. Shehi cikin shehinnai, je ki roƙe shi. Gausi cikin gausawa, je ki roƙe shi. Sayyada cikin sayyadai, je ki roƙe ta. Amma Allah ya ce to a gaya miki, fala yamlikuna kashfa durri ankum wala tahwila. Ba su mallaki yaye muku wannan cuta ba, halin da kuke ciki. Kowaye kika kira ba Allah ba, Allah ya ce bai mallaki yaye miki wannan cutan ba, wala tahwila, sannan ba zai iya jirgawa da ita ba. Wannan aikin ba mai yin shi sai wa? Sai Allah. Saki kowa ki kama Allah. In kin ce za ki kama annabi ne, yanzu gashi annabi makiya ne suka fito malala za su yaƙe shi. Kaga da agajin na hannunsa kawai shi kenan. Amma ga sahabbai sun je sun kwanta suna gyangyaɗi, shi kuma bacci bai gan shi ba. Ɗaga hannu yayi yana roƙon Allah, saboda Allah ya ce ud'uni astajib lakum. Duk abin da ya taso miki, bayar Allah, ki roƙi Allah. Raba dare, samu auqatul ijaba, lokuta da ake amsa addu'a. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah na amsa addu'a. Dan ni dai kam gaskiyar magana, abin da na roƙa a wannan duniya a kashi 10, wallahi na yadda Allah na amsa addu'a dan na samu 9.5. Na roƙa ni Allah yana bani. Ke da ke ganin Allah ba zai baki ba, ke kina ganin cewa ya gajiya, to mu namu bai gajiya ba. Shi yasa Allah ya ce iz tastagisuna rabbakum, sai Allah ya ce fastajaba lakum. Ubangijinku zai amsa muku ko ya amsa muku. Anni mumiddukum bi alifin minal mala'ikati murdafin. Allah ya ce ni zan karfafe ku da mala'iku 1000 wanda suke murdafina, wanda suke wasu kan wasu, girkakku, wanda yake na goyin ba. Bi ma'ana murdafina shine a sauko da mala'iku 1000, dubun a sake sako wasu dubu, dubu sako dubu, dubu ɗan fara da dubu. Ko kuma murdafina shine mala'iku a sako 1000. In aka sako 1000, Su yi yaƙi a sake sako 1000, su yi yaƙi a sake sako me 1000. Domin sota Ali Imrana ta ce walaƙad nasarakumullahu bi Badr.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة.
Na'am, fattaqullaha la'allakum tashkurun.
فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Idh taqulu lil mu'minina alam yakfiyakum
تقول للمؤمنين ألن يكفيكم ربكم أن يمدكم ألم يكفيكم ربكم أن يمدكم ب3000 من الملائكة مسومين.
بثلاثة آلاف. Munzalina dai.
ب3000 من الملائكة منزلين.
Bala.
بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فوركم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين.
Allah ya ce wa walaqad nasarakumullahu bi Badr, haƙiƙa Allah ya baku nasara a yaƙin Badar. Ya Allah ya ce wa antum azilla, kuna yan kaɗan. Fattaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, la'allakum tashkuruna, ko kwa gode ma Allah. Sai Allah ya ce in taqulu lil mu'minina, yayin da muke ce ma masu imani, alam yakfiyakum rabbukum bi hamsa, alam yakfiyakum rabbukum an yumiddakum bi thalathati alafin min al mala'ikati me musawwimina munzalina ko. Allah ya ce ashe ubangijin ku bai isa ba ya karfafe ku da mala'iku 3000 wanda suke saukakku. Sai Allah ya ce bala, in tasbiru, in kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, wa yatukum min fawrihim, suka zo muku cikin gaggawa, hadha yamdudukum rabbukum bi hamsati alafin min al mala'ikati munzalina. Allah ya ce zai ainihin karfafe ku da mala'iku 5000 saukakku, amma ƙarƙashin imani da takawa. Alherin Allah ya kai mu Shehul Islam Ibn Taymiyyah ya ce da'awatu sadiqa wal amalu salih jayshin la yuhzam. Yace da'awa ta gaskiya da aiki na ƙwarai runduna ne da wanda ba a iya rusa su wallahi. In dai da'awan da ake yi akan tauhidi ne, da'awan gaskiya, da'awa ne akan tauhidi, da'awa ne akan sunnan manzon Allah, da'awa ne akan aiki na ƙwarai, ya ce wallahi runduna ne da ba za su rusu ba. Shi yasa ga a nan ma Allah sharadi ya ba da, in tasbiru, in kuka yi haƙuri, wa tattaqu, kuka ji tsoron Allah, wa yatukum min fawrihim, arna suka zo muku da gaggawa, suka zo muku ta ko'ina da dukkan kayan fada, hadha yamdudukum rabbukum bi hamsati alafi, ba wai 3000 ba ma, 5000 Allah zai zubo. Yasa wasu malamai suka ce hamsata alafin, salasata alafin yaƙin Uhud ne. Ila mun gane wannan da kyau. Amma kuma 1000 su kuma yaƙin Badar. Sai wasu malamai suka ce duka ne. A Uhudu in tasbiru wa tattaku, in kuka ji tsoron Allah, kuka yi haƙuri, kuka ji tsoron Allah, suka zo muku cikin gaggawa, Allah zai karfafe ku da mala'iku 5000. To sai ya zamo sahabai a yaƙin Uhud sun kasa, ba a samu haƙurin ba, da annabi ya ce su tsaya akan dutse, sai suka sauka, ba a samu taƙawan ba, yasa aka kashe mutum 70, aka kama 70. Amma a yaƙin Badar shi kuma an samu haƙurin, an samu taƙawa, kuma ba su da yawa. Isa Allah ya goya anan, walaqad nasarakumullahu bi Badarin, sai ce me? Wa antum adilla. Ika ai kun ci nasara a yaƙin Badar, ba ku da yawa. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tashkurun. Allah ya ce ko kwa gode ma Allah.
Ashe kullun asbab na cin nasara, jama'a, shine haƙuri. Asabar wattuqa tinalul imamati fiddin. Da haƙuri da jin tsoron Allah ke sa a kai duk inda ya kamata a kai. Shi yasa kuka ji Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa an yamiddakum rabbukum bi Bi alifin minal mala'ikati mai murdifin.
Alfin.
Ubangijinku zai karfafe ku da mala'iku 1000 wanda suke girkaku. Sai kuma ya ce:
وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم.
To domin kar wani ya zo ya ce, a yanzu wa'innan arnan su 1000, su 900 zuwa 1000, a ce a saukar musu da mala'iku 1000, bayan ga mutanen Annabi Lot, mala'ika ɗaya, mala'ika Jibril Allah ya tura, ya sa fiffiken shi ɗaya ya kifar da su. Adawa, Samudawa, wa'ina aka tura musu tsawa, wannan aka tura musu iska, amma suna har sai da aka saukar da mala'iku 1000. Kenan kaga kowane arne, kowane mala'ika ɗaya arne ɗaya kenan. Sai Allah ya ce maganan ba haka ba ne ba. Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra. Allah bai sanya mala'iku ba sai din su zamo bishara. Din su zamo bishara ne. Za ku yaƙi ne da wasu mutanen banza, wasu 'yan ta'adda, sai kuka ga ko ana sauke moba mo ana sauke ainihin mota mota na mobile police. Eh, za ku samu natsuwa, lallai gwamnati ta kawo muku mai agaji. Allah ya ce ya sanya su ne, wa ma ja'alahu Allahu illa bushra. Ya sanya su ne don su zama bushara, su ƙara yawa. Shi yasa sai ki ga sai sahabi ya ɗaga takobi zai filla wuyan anne, kafin ya kai ga filla wuyan shi sai ya ga kan anne a ƙasa, mala'ika ya riga shi. In kuka ce za ku bi Allah, komai fa zai muku. Kin wahalar da kanki, kin ga gano wance za ta ga bayana. A to za ta ga bayanki, za ta ga bayan Allah ne? Ai ka wahalar da kanka. Wane zai ga bayanka? In ya ga bayanka zai gani Allah ne? Ko ma ka gaya ma Allah mana. Ai duk wanda ce za ta ga bayanki ya nuna ba Allah tare da ita. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da Allah bai sa mun ba kenan, shayin wani, tsoron wani. Me kake da shi? Me zaka iya mana? Kurewa fa abin da zaka iya yi fa na ƙarshe ka ƙarar da rayuwar mu. To rayuwar yana wajen waye? Yana wurin Allah. Duk abin da zaka yi, kurewa na ƙarshe kenan. Ka ce rayuwar mu bari ka ƙarar da ita. To ita rayuwar sakan da minti tana wajen waye? Tana wurin Allah ne. Balle ka ce bari ka datsa abin da zan ci. Kai kam ka wahala. A ciki fa na ci na sha, ta fito ɗirme me aka shiga bani abinci. Kana ci ta cibiya aka datsa cibiyar saboda mugunta anguwan zoma. Ta kuma bakin cikinta kenan, ya ta yanke cibin inda kake ci abinci. Tana yankewa Allah ya ce, a kin yi banza. Sai ce ga wasu abinci nan hanyoyi guda biyu a ƙirjin uwan shi. Sai Allah ya buɗe fayaf ɗin ruwa, abincin kuma irin wanda za ma ka ci, wanda bai fi ƙarfinki ba. Da yana sai ya cutar da ke sai ya ce a baki tuwo tun a lokacin ki mutu.
Ko daga faɗowan jariri ya ce to, ya ce bari ki bashi dankali. Sai Allah ya tare, ya ce a ga su. Ita ma maman naki kin sukurkuta ta, kin dame ta da rigiman tsiya da tsotso, ta zama kwalan-kwalan, ta zama kwangwali. Ce wallahi tallahi, wallahi ba zan azumi da kai ba, fitinan nan banza kwal. Haka ne kuma haka ne ba? Ta ce yanzu yaye ki za ta yi. Kafin a yaye ki sai a ce to a nemo cizi, a nemo kwai, a nemo dankalin turawa, a nemi madara, a nemi kayan shayi. Sai an tattaro kayan yaye. Yanzu da abu ƙwaya ɗaya kike sha ko abu hanya biyu, yanzu kuma ga yana an buɗo ƙofofi da yawa. Da kin motsa a baki, da kin motsa a baki. Daga nan kuma sai Allah ya ce to waran ma bakin titi kina da rabo, shinkafa da wake kina yar barbaɗe kina da rabo. Sai ya buɗe miki baki, daga nan kuma ki ta ci kina ƙoshi. To duka ba baka iya blocking ɗin wannan ba, ai ka wahala. Shi yasa kar hankalinki ya tashi wai kina sana'a wata ta je ta tare, wallahi ta yi aikin banza. Sanda ta tara nan, Allah mai hanyoyi da yawa sai ya kawo ya baki tana. Yasa Allah ya ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushara wa litadma inna qulubukum bi, domin ko zukatanku su natsu. Wa litadma inna bihi qulubukum, domin zukatanku su natsu ga sakkowa wa'annan mala'iku. Sai Allah ya ce amma wa man nasru illa min indillahi al-azizul hakim. Ku sani fa nasara fa, wa man nasru illa min indillah, nasara yana ga Allah ne, yana ga Allah ne. A cikin sura Ali Imran Allah ya ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum.
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به.
Na'am.
وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Allah ya ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum, Allah bai sanya mala'iku ba sai din su zamo mai bushara gare ku. Su kenan waɗannan ayoyin guda biyu mutashabihai. Nan suratul Anfal, wa ma ja'alahu Allahu illa bushra wa litadma'inna bihi qulubukum. Can wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum wa litadma'inna qulubukum bih. Allah gwanin bayani. Allah ya ce ba mu sanya su ba sai dai zama bushara gare ku, domin su zamo natsuwa gare ku. Amma wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim, nasara yana ga Allah ne mabuwayi da ɗaukaka. Yasa idan kika ga kin ci nasara a rayuwa, bayar Allah, ki koma ne ki gode ma Allah. Komai da kika sani wallahi ba shi a hannun mutum, yana hannun Allah ne. Nasarori a rayuwa ga ina Allah ya ba mu, amma kuma da yawa fa muna tsaye ne kawai mun zara ido. Bayar Allah, kin ci nasara fa, aka haife ki, kika yi budurci, kika wuce lafiya. Wasu a cikin sa'o'inki in kika tuna su sun zamo baƙaƙen karuwai, ke kuma kika shallako. Wannan nasara ne ƙato. Kika ci nasara daga gidan aurenki har izuwa yanzu baki san wani namiji ba sai mijinki. Wannan shi ma nasara ne, daidai lokacin da wata aurenta huɗu biyar. Kika ci nasara ga 'ya'ya Allah ya bar miki. Wata kuma ta dinga haihuwa Allah yana karbewa. Na ga wata mata aka ce haihuwanta tara kuma duka ba koda. Ku saurara. Kika ci nasara, 'ya'yan da kika haifa Allah ya shirya miki. Wasu na nan sun haifi 'ya'yan Su kuma 'ya'yan sun lalace. Ku saurara, nasara bai ƙare ba. Kika rayu cikin musulunci, cikin sunnan manzan Allah. Kika rayu cikin sauraron ƙala Allahu ƙala Rasul. Kika rayu da iyayenki, wasu iyayensu ma ba su san su ba, suka mutu suna sa miki albarka. Wasu sun mutu iyayen na musu Allah wadai. Amma har yanzu kina nan baki san me ya kamata ki gaya ma Allah ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ci nasara wurin isar da saƙon Allah, sai Allah ya saukar mishi da suratul Nasar. Sai ta kulle da abubuwa guda uku, kamar ana so a gaya miki duk wanda ya ci nasara a rayuwa abin da ake so ya ta faɗi kenan. Allah ya ce idza jaa nasrullahi wal fath.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Allah ta'ala ya ce idza jaa nasrullahi wal fata, idan taimakon Allah ya zo da cin nasara, wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, za ga mutane suna shiga addinin Allah rindina rindina. Sai Allah ya ce in ka ga wannan, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, kayi tasbihi, ka gode ma Ubangijinka, ka roƙe shi gafara. Duk wadda take jin Allah ya bata nasara a wani gaba, wallahi abin da ake so ki faɗa kenan, ba alfahari ba. Ki dinga subhanallah, alhamdulillah, astaghfirullah. Ka gama aiki, eh, ka yi ritaya, eh, ba karanta jarida ne naka ba. Dinga fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Duk sanda aka ci nasara, abin da ake so a faɗa kenan. Ka koyar an gane, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Ka tarbiyanta an shirya, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Ka faɗa an fahimta, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Yasa kuka ji ana Allah ya ce wa man nasru illa min indillah inna Allaha azizun Hakim. Lalle Allah mabuwaye ne. Ila mun gane wannan da kyau. Al-aziz bi ma'ana ba wani abin da ke ainihin, ba abin da ke rinjayen Allah, babu abin da ke buwayen Allah. Domin ya ce in yansurkumullahu fala galiba lakum. Na'am.
إن ينصركم الله فلا غالب لكم.
Na'am. Wa in yahzulkum
وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم منه فمن ذا الذي ينصركم من بعد.
min ba'di. Wa 'ala Allahi
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah ta'ala ce in yansurkumullahu fala galiba lakum, in Allah ya taimake ku ba wanda ya sai rinjaye ku. Al-aziz bi ma'ana ba abin da ke buwayan Allah. Wa in yahzulkum, in ya tabar da ku, ya zamar da ku, faman dhallabi yansurukum min ba'di, wane ne kuma zai taimake ku bayan Allah? Allah ya ce wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, zuwa ga Allah masu imani suka dogara. Shi ga ayan ta kulle. Wa man nasru illa min indillah innahu azizun, shine mabuwayi, hakimun, sannan kuma mai hikima cikin maganganunsa, cikin ayyukansa, cikin shari'arsa. In an ce hikima shine ije komai a mahallinsa. Kisa ga anan sai Allah ya sako mala'iku. Kun ga ashabul fil, tsuntsaye Allah ya tura musu, hikiman kenan. Me yasa? Saboda sun zo da giwaye. Giwa ita ce mafi girma cikin halittar dabbobi. Sai Allah ya turo ƙananan alhaki, su kuma suka ragargaza su. Mutanen Annabi Nuh, sai Allah ya tura musu ruwa, ruwan dufana. Kila mun gane wannan da kyau.
Saboda izgili, sun zo suna masa izgili, sai Allah ya tura ruwa sai ya shafe su. Mutanen Annabi Lut, sai Allah ya tura mala'ika ya kifar da garin. Adawa iska, Samudawa tsawa, Fir'auna teku. Su kuma nan kafirai, tunda sun fito da alfahari da jiji da kai, sai Allah ya tura musu mala'iku. Gwargwadon yadda kika nuna ma Allah isuwanki, gwargwadon abin da Allah zai ɗauko ya harbo miki, domin ya ce wa ma ya'lamu junudu
وما يعلم جنود ربك إلا هو.
Allah ya ce wa ma ya'lamu junudu rabbika illa hu, babu wanda ya san rundunan Ubangiji sai Allah. Wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin.
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين.
Sai ya ce innahum
إنهم لهم المنصورون.
Sai ya ce
وإن جندنا لهم الغالبون.
Allah ta'ala ya ce wa laqad sabaqat kalimatina li ibadina al-mursalin, haƙiƙa kalmar mu na rinjaye, Allah ya ce ta gabata ga bayin mu manzanni. Allah ya ce innahum lahumul mansurun, su din ne Allah ya ce zai taimaka. Ya Allah ya ce wa inna jundana lahumul ghalibun, rundunan mu su za su yi rinjaye. Kowa akwai abin da Allah zai harba mashi gwargwadon kangaranki. Watan ta kangare, sai Allah subhanahu wataala sai ya tura miki wata kangarariya, a auro miki alaƙaƙai. Kila mun gane wannan da kyau. Da cire miki hanci, ki zama mai hanci ɗaya da rabi. Ku kwashe mun yaran na wajen nan. Wata a tura mata kangararren miji, wata a tura mata kangararriyan kwastoma ta wawushe kuɗin mutane, daga nan paralyze ya kama ki. Wallahi kowa akwai abin da Allah zai tura mishi. Wata a hana mata bacci, kina bacci kawai, kina kwanciya bacci, Allah ya jefo miki mafarkin kidnappers sun kama ki. Kuma gashi ana ruwa kwararo kwararo suna tafiya suna tafkanki. Awa 5 a cikin bacci, maimakon waje alnana mukum subata, ke bala'i kike ciki. Kowa akwai inda tsarin hanyar kama ka. Ai ba wanda ya fi ƙarfin Allah ai. Kisa ya ce wa man nasru illa min indillah. Inna Allaha azizun hakim. Lalle Allah mabuwayi ne mai hikima. Sai kuma ya ce
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان.
Na'am. Na'am.
وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
Allah ta'ala ya ce idh yughashikum nu'asa amanatan minhu. Allah ya ce ku tuna lokacin da gengedi ke kama ku, ma'ana gengedi ke lulluɓe ku. Nu'asa shine annawm, bidayatin nawm, farkon bacci. Kin san gengedi yana da daɗi. To gashi za su kara da makiya, amma sai Allah ya jefa musu gargaɗi, sai Allah ya jefa musu gengedi. Isa Abdullahi dan Mas'ud ya ce annu'as fil harbi, sai ce amanata, wan nu'as fi salati wa fil qira'a. Ila mun gane, ya ce mina shaytan. A filin yaƙi Allah ya sako bacci, aminci. Zaki sallah ki fara jin gyangyaɗi, shedan ne. Kina karanta Qur'ani ki ji shedan ne, ki ji kina gyangyaɗi, shedan ne. Kaga maganan fassan nan fa sai gaba da ƙanshin ma fa gaskiya. Na daɗe ina gaya mu. Sai fasto ni ne ina karanta littafi mai tsarki sai ringa jin kasala, ina jin gyangyaɗi. Amma ina zo ina karanta mujalla, ina karanta jarida ko.
Kuma a rinka jin ƙarfi, na jin daɗi. Da Allah dai menene hukunci na? Ya ce he he, Allah zai ci ubanka. Ai ba wani rigima kawai, Allah zai ci ubanka. Kenan a littafin zama kenan shedan yana zuwa. Yana faruwa kina ɗauko karatun Qur'ani, wallahi sai ki ji bacci, shedan ne. Kin zo zaki sallan dare sai ki fara hamma, shedan ne. Kila mun gano wannan da kyau. Annu'as bis salati wa fil qira'a min ash-shaytan wa fil harbi amanata. Isa Allah ce idhi yughashikum nu'asa amanata min. Ku tuna lokacin da gengedi yake lulluɓe ku, aminci ne daga Allah. Wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'a, sannan Ubangiji subhanahu wataala ya shiga saukar da ruwa daga sama. Ba ruwa a wajen, ga ku kuna buƙatar ruwa ku sha, kuna buƙata ku yi wanka, kuna buƙata ku yi alola, su kuma anna sun tara inda ruwa yake. Sai Allah ya ce to ga na ku ruwan nan, ko ku fita batun su. Wa yunzilu alaikum minas sama'i ma'an liyudahhirakum bi, domin Allah ya tsarkake ku da shi, ya tsarkake ku hissan wa ma'ana. Wa yudhhiba ankum rijza shaytan, sannan kuma Ubangiji ya tafi da kazantar shaytan. Shaytan ya fara sanya muku waswasi, domin a rijis yana zuwa bi ma'ana na kazanta, yana zuwa da ma'ana na tsinuwa. Ilimin gane wannan da kyau. Sai Allah ce domin ya tafi da kazantan shaidan. Shi yasa ga gumaka sai Allah ya kira su da kazanta. Ya ce ma manzan Allah, ya ayyuhal mudaffir.
يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر.
Sai Allah ya ce ya ayyuhal mudaffir, ya kai wanda kake lulluɓe, qum fa anzir, tashi kai gargaɗi, wa rabbaka fakabbir, Ubangijinka girmama shi, wa thiyabaka fadahhir, tufafi ka mai tsarkake shi. Sai Allah ya ce wa rijza fa hajji. Rijis, ilimin gano kazanta, gumaka. Shi sa ana Allah ya ce domin ya tafi da kazanta. Wa yuzhiba ankum rijza shaytan wa liyarbida ala qulubikum, domin Allah ya daura zukatanku. Ya sako muku gyangyaɗi, ya sako muku, ya turo mala'iku, ya sako gyangyaɗi, ya turo muku, ya saukar muku da ruwa, domin Allah ya ɗaura zukatanku, ku gane cewa gwabzawa za a yi. Wa yuthabbita bihi al-aqdam, sannan kuma Allah ya tabbatar da digadiganku ya zamo non goyin ba. Domin a filin yaƙi abin da ake so ke. Za mu ji sharuɗan a ayoyin da za mu taho nan gaba. In aka zo filin yaƙi ba gudu. Allah ya tsare mu. Sai kuma ya ce idh yuhi.
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا.
Na'am.
سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
Allah ya ce idh yuhi rabbuka ila mala'ikati, ka tuna lokacin da Ubangijinka yayi wahayi zuwa ga mala'iku. Anni ma'akum, Allah ya ce ni ina tare da ku. Fa thabbita alladhina me amanu. Allah ya ce ku je ku tabbata ga masu imani, ku kai musu agaji, ku je ku tabbata. Allah ya sako mala'iku kawai sauka suke yi. Sa'ulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, Allah ya ce za mu jefa tsoro cikin zukatan wayanda suka kafirta. Wallahi ki riƙe wannan gaba, duk wanda ba akan gaskiya yake ba, kin natsu ba akan gaskiya take ba, ki jira ki gani, wallahi confidence din da kike da shi ba ta samu, ba ta samu. Kina kan tauhidi, ta riƙe shirka, wallahi kullum a firgice take. Kina kan sunna, tana kan bid'a, kullum a firgice take.
Mutumiyar kirki ne, ita mutumiyar banza ne, wallahi a tsorace za ta rayu. Watan assurance ɗin da Allah ke bamu, da watan za mu koma mu karanta littafin Allah mu fahimce shi, abin da ke cikin littafin Allah natsuwa ne. Isa wani abin da ya taso kai tsaye kawai da ka kalle shi ka san cewa wallahi ba zai kai labari. Allah ya ce sa'ulqi fi qulubil ladina kafaru ruba fadribu fawqa al'anaq. Allah ya ce ku daki, ku daki saman wuyoyinsu, wadribu minhum kull banan, sannan ku datse yatsunsu. Bi ma'ana ku daki wuya daf'atan wahida ku kai su lahira, ku daki hannayensu takubansu ya faɗi, ku ɗauka ku datsa su da shi. Asbab na yaƙi kenan. Har inda za a daka, Allah ya san makisan ɗan banza, ya san makisan ‘yan banza. Alherin Allah ya kai mu sarkin ƙofa. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Watan kun ga ‘yan izalan farkon nan karatu gare su. Na taɓa gaya muku wannan wurin bai tabbata ba sai da aka yaki. Wanda ya sani ya sani. Mubaraza sosai aka yi. Na zo nan kawai su Malam Audu sai suka ce min wai yanzu nan ne wai Ali Maza ya wuce a nan. Ina cewa wallahi ku, wallahi, wallahi ku tsare wajen ku yau, wallahi ku tsare, ku tsare, za su zo su kona, za su zo su kona, na ji su, na ji su. Sai aka ce ai mahaukaci ne. Sai gani na zo, ina zuwa na ce eh, yana na a mahaukaci, amma abin da ya faɗa zai iya yiwuwa. Aka muka zo muka ba wajen nan tsaro har 11 na dare. Ai sa ga wani yana rawan duwawu, kallon shi kawai muke yi. Kun san akwai wanda 'yan tajirana ne, sai da wuri ya zama a wancan lokacin ɓuya suke, ba su iya fitowa. Billahi lazi a wancan lokacin jiyar hanya da nima wallahi yana wuya. Jiyar hanya zan kamo hanya mutum ce ya tafi dai saboda ka a gan shi da ni. Haka aka fito. Kwata ne ke wajen nan, sai mun sa duwatsu za mu tsallaka mu shiga zuwan nan. Suka ce za su ƙona wajen. Muka zauna har 11 dare. 11 mun tashi mun je masallaci muna tattaunawa. Na tabbatar yanzu ladan Malam Nuhu yana nan a waje. Malam Nuhu, abin da nake faɗi ba haka ba ne, ka shigo ka ce ƙarya ne. Da su muka yi mitin, muka ce to a tafi gobe ma a dawo. Muna wurin sai waya na ta ƙara. Waya na na ƙara sai na ji Matawalla ne, Abrahaman ne, sai na ji hayaniya ce ka zo, sun zo. Nan da nan muka rabu. Wasu suka shigo ta anguwan Bishar, wasu suka shigo ta Ƙofa, wasu suka shigo ta gidan Audu Mai Kare. Mu muka shigo ta cikin gari. Muka yi ma DPO waya, muna zuwa motar 'yan sanda na zuwa nan, muka zo muka same su. Ga su nan malala da fetur da sanduna da addina. Kuma sarki ya fito nan da yara. Allah ka ji kan sarki malam. Ba shi da tsoro ko na saka, haka ya ɗaura jattansa inda ka san yaƙin Badar ɗin za a yi. Ya ɗaura ta a nan kafaɗan shi a waje, ya riƙe sandan shi, ya riƙe nashi adda, ya ce ina Malam Alha, shiga gaba ka ba mu umarni. Kan wani ya saba umarninka. Na ce to iyakanmu da su wannan ganuwa. Duk wanda ya tsallako kwalta, na ce ku yi sukuwan doki a kan shi. Sai suka ga ba zai yiwu ba, suka fara jifa. Na ce musu ‘yanta ku shiga kawai. Muna shiga, sarki sai yana cewa ku tsinke wuya ku datsa hannu, ku tsinke wuya ku datsa hannu. Ashe ga inda ya gani, ashe a Suratul Anfal ya gani. Shek sarkin Ƙofa, Shek sarkin Ƙofa, Allah ya gafarta ma sarki. Wannan kalma ta shiga ta firgita su. Shi yasa ko da aka je tattaunawa a wurin jami'an tsaro, abin da suke cewa su kawai sun ji sarki yana cewa ne a tsinke wuya, a tsinke hannu.
Ya ce wallahi ban so ba da ba a zo da gawa ba. Tun daga ranar ba a ƙara bala'i ba. Ashe makisa ne Allah ya kawo na 'yan banza. Fadribu me fawqa al'anaq. Allah ya ce kun make wuya. Wadribu minhum me kulla banan. Allah ya ce ku datsa hannu. Me dalili?
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله.
Na'am.
ومن يشاق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب.
Allah ce zalika, dalilin da yasa Allah ya ce ku make su, ku kashe banza, bi annahum shaqu Allah wa rasula. Su sun ma Allah da manzan Allah tawaye, sun ma Allah da manzan Allah rashin kunya, sun musu shakiyanci. Allah ya ce wa man yashaqiqillah, duk wanda ya saba ma Allah wa rasula, ya saba ma manzan Allah, fa inna Allah shadidul iqab. Allah ya ce lalle Ubangiji mai tsananin hukuma ne ga wanda ya saba masa. Duk wanda ya saba ma Allah, ya saba ma manzan Allah, wallahi uquba nan duniya, uquba lahira. Wa man yashaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu wa yattabi ghayra sabilil
يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Sai ya ce Allah ya ce wa man shaƙi rasula, duk wanda ya saba ma manzan Allah, ya ma manzan Allah rashin kunya, min ba'di ma tabayyana lahu da bayan ya fito karara ba wanda yake da lasisin shari'a sai manzan Allah. Allah ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ne bi hanyar wa'inda ba mummunai ba. Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta mishi abin da ya jibinta, ya sai halaka mun siyar masa. Wa nuslihi jahannama, sannan kuma makoman sautar jahannama, wa sa'at masira, makoma ta yi muni. Shi yasa Allah ce zalik, Allah ya ce wannan ku ɗanɗana. Wa mai shaƙi lame wa rasula fa inna Allaha shadidul iqab. Ayan ƙarshe, zalikum.
ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار.
Allah ya ce zalikum, Allah ya ce haka magana yake. Wallahi arne ba wani abin da zai sa ku daidaita da shi, billahi allazi in ya fito face ka make shi, domin shi bai san Allah ba. Zalikum, Allah ya ce wa annal likafirina Zalikum fadhuquhu.
عذاب النار.
Allah ya ce wannan haka yake, ku ɗanɗane shi. Wa anna lil kafirina azaban nar, yace a nan duniya amma ke su da takuba, sannan lahira da azaba da wutar jahannama. Ku saurara jama'a, duk waɗannan ayoyin Ubangiji subhanahu wataala yana nuna mana tahdidat. Kuma a wannan za ku iya gane ba yau musulunci ashe yake karo da 'yan banza ba. Tun jiya da shekaran jiya Allah ke murkushe su, ya murkushe na jiya, ya murkushe na shekaran jiya, na yau da gobe da jibin gaba gata za su gagara Allah? Ba su gagara Allah. A kufarikum khairun min ulaikum.
أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟
Sai ya ce
أم يقولون نحن جميع منتصر؟
Sai ya ce
سيهزم الجمع ويولون الدبر.
Allah ya ce a kufarikum khairun min ulaikum, yanzu kafiran zamanin ku su suka fi tsananin ƙarfi fiye da kafiran farko. Allah ya ce am lahum bara'atun fi zubur am yaquluna nahnu jami'un muntasir. Ko za ku ce za ku yi taron dangi ne na jiya su taso da na yau? Allah ya ce ma ku zo ku haɗu. Wallahi ko sun haɗu sai yuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Allah ya ce sai mun karya yawan su, kuma wallahi sai sun juya a guje. Assurance Allah yake baka, kai mai addini ka iya gane cewa kullun kusa kake da taimakon Allah. In kika ga baki samu taimakon Allah ba, wallahi kina addini ne ba dan Allah ba, ko kuma ba addinin da Allah yake so ba. In dai ga ikhlasi, ga sunnan manzon Allah, ki jira ki gani, wallahi Allah ba zai bada ƙofa a miki azaba ba. Allah ya tsare mana imanin mu jama'a. Sai mu tsaya a nan. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, to sai kuma a shiga filin ma'arkan yaƙi. Kuma sati mai zuwa nawa ga wata kenan? Yau 20 da nawa? Gidauniyan tafsiri sati mai zuwa. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.